Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ɗingishin Kwaɗo kashi na 42. Idan ta kalli yadda Basma da Alawiya suke shiga suke fita a cikin hidimar, sai ta ji hawaye na ƙwace mata, tare da faɗin ina ma ya Hamida da Anisa ne, dan sun fi Saddiƙa kadar kadar. Duk da ba a hutun makaranta ake ba, tare da Amar da Faruk suka taho mata. Ganin yaran da cikin nutsuwa da rashin takura ne ya rage mata damuwar rashin ganin 'yan uwanta. Katsina. Hauwa gaba ɗaya ta sussuce a dalilin cikin da ya mata shiga sauri. Da yadda Ifra bata kai watannin yayi ba, aka cire ta. Don haka kukan yarinyar da karatun makaranta haɗi da rashin cikakkiyar lafiya sai suka yi mata rubutu. Gaba ɗaya ta yi yaushe ita da Ifra. Sannan tun makonni 2 da suka shuɗe, da Sahal ya ji labarin haihuwar Bilki, ya zama wani iri. Ya rikice, komai nasa ya sauya. Ko kaɗan ba ta gane masa. Yayin da shi kuma haihuwar tagwayen da ta yi a wani gida yake nukurkusarsa, tare da saddakarwa ya rasa ta forever. Ya tabbata a yanzu Allah ya sa kai tsakaninsu, duk da ko ta farta masa ta yafe masa. Ita Allah ya bata wanda ya fi shi komai, shi kuma Allah ya bashi wacce ta dace da shi daidai da irin matsayinsa. Nauyin da suka yi masa ƙawanya babu kuma mataimaki ya sanya babu ta bayyanan masa. Amma dai cikin ikon Ubangiji bai rasa abinci irin wanda zai iya affording ba, sannan yana biyan kuɗin karatun yaransa boko da Islamiyya. Hidima Hajiya da ta Hauwa ma yana iya ƙoƙarinsa. Sai dai da yake bai iya harkar kasuwa ba sai iya aikinsa. Sai zama a takure yake ainin. Rashin samun nutsuwa daga wajen Hauwa ya sanya ya fara tsufa ba tare da ya kai shekarun da zai zama haka ba. Tsakaninta da shi ana zaune ne kawai, amma ita kallon mayaudari a zalimi take yi masa. Duk abin da zai mata bata godewa, bare ta yaba ƙoƙarinsa, tunda ita fiye da hakan ya nuna mata za ta samu. Daga lokacin da ta fahimci duk wani kyallin da ta gani a tare da shi ba nasa ba ne, na matarsa ne. Tun lokacin ya fita a ranta tamkar kibau. Tana zaune saboda bata da wani cikakken gata. Sannan tausayin ɗiyarta Ifra ne ya mata da baibai, tare da kuma son ta kammala karatunta da take yi a Katsina. Tun da Bilki ta haihu ta ga ya rikice, ita ma ta sake murɗe masa. Tana ta zunguran zunguran magana da take sake ƙona masa rai. Har zuciyarta ta daina kishin Bilki ko na 'ya'yanta. Dan ta gane ba kowace mace za ta yi kawaici kan bakin cikin da Sale ya shayar da ita ba. Ita da kanta idan ta tuna da kuɗaɗen Bilki ya roƙe ta, ta amince masa. Sai ta ji ta fashe da kuka, tare ta yi Bilki jin wani irin kutu mai yunƙurin fasa zuciya na maƙoshi. Kai, maza na sharafin su ƙwarai da gaske. Allah ya yafe musu, don kuwa iyayenmu ne garkuwanmu ne, ya za mu yi to? Na ce ba, kina sallah akan lokaci kuwa? Don Allah kina yin walha da yi wa kanki guzuri? Kina kiyaye haƙƙin mijinki tare da yi masa biyayya kan jiki kan ƙarfi? Tare da yin imanin Allah ne ya ƙallafa mana yi musu wannan biyayyar? Kina sanar da cewa aljanna mace ta fi samuwa ne ga yadda mace ta yi haƙuri da biyayyar aure? Amma ina fatan kin yadda su ɗin halittar polygamist ne. Na ce kin gamsu ba abin da zai hana su so mace sama da guda ɗaya. Wai ko kin fahimci zurfafa soyayya hana sukunin zuciya take yi tare da haifar da wani irin zazzafin kishi mai saka azababban ciwo a ƙirji a kullum? Kin san idan kina da sana'a baki da lokacin kanki, balle ki lokacin sakawa miji ido akan hurumin da ba naki ba? Yawwa, na ce ba, kina mai da hankalinki wajen yi wa yara tarbiyyar da za su amfani kansu, ki ma ki more su a gobe? Ko kuwa kina nan kina ta kushe ubansu a gabansu tare da faɗa masa baya yi miki adalci yana cin mutuncinki? Kina mai da hankali wajen yi wa yaranki addu'a tsare masa zuciya daga hassada da ƙyashin junansu? Kina musu addu'a jefa musu tausayi da soyayyar junansu kuwa? Abubuwan ƙalubale masu tayar da hankali sun mana ƙawanya, amma ba su dame mu ba sai lamarin kishi. Akan me za mu fitina kanmu ne irin haka fi sabilillahi, tunda har a aljanna ma mata yi burjik za a halatta musu. Yar uwa, kin yadda ke mai kyau ce a duk yanda kike? Doguwa, gajeriya, siririya, lutiya, dararriya, ko ramammiya, fara ko baka, duka mu muna da kyau a yadda muke. Kada fiki gangancin sauya halitta ki dan kawai ki burge rijalu. Duk yanda yake ba zai hana su so wata ba. Sai dai idan kaddarar su ce zama da mace ɗaya. Ni ko an fahimci wanda ya ƙara aure wata mace ne kawo ta gidansa ya fi mutunci da kiyaye ka'idojin shari'a akan mai zuwa yana miki tsumo-tsumon rijiyar nan da ake so da wasu matan banza bila adadin. Mi ibada, mi biyayya aure, mu kula da tarbiyyar yara. Sai kuma mu kulla soyayya mai yawa da neman kuɗi na halali. Idan kuma kin bijire kin kafe, kin fi kulla soyayyar rijali a ranki, to fa ki sani at your own risk. I come in peace, my fans. Sati guda kenan da hidimar suna da murnar ƙarin girma da ƙarin shekarun Oga Asad, wanda ya daidai da wata guda da isowar tagwaye wannan duniyar mai cike da hargitsi. Zuwa lokacin sun yi girma, kamanninsu da juna sun sake bayyana. Bilki kanta ta girgije ta yi kyau, tamkar ba mai shayar da yara biyu ba. Alti tana nan tana kula da ita da cima iri iri, komai suke buƙata gashi nan birjik, tamkar banza. Amma wata kaddara kuma zuciyarta ta kasa nutsuwa, rashin zuwan ƴan uwanta gidanta tare da korar Farha da Oga Asad yayi. Ya kasa barin zuciyarta.
Gashi ya dawo da ita, amma abin na mun tsananta. Tana ganin yarinyar bata da security, a kowane lokaci zai iya cewa ta bar masa gidansa, tunda dai diyar Suleiman ce. Ta kasa faɗa wa Abida, ta kasa faɗa wa Basma, ta kasa faɗa wa Yaya Hamida. Shi ya saka abin yake cin ta matuƙa da gaske. Ta kuma kasa sakewa da shi duk ƙoƙarin da yake mata kan jiki kan ƙarfi. Yayin da shi kuma yake zargin ƴan uwanta ne suke zuga ta, tunda a bayyane sun fahimtar da shi ba sa son sa da gaske. Don haka shi ma ya fara zuba mata ido tare da rungumar shariyar da take yi masa. Gaba ɗaya ya zama desperate idan ya fita ayyuka ne burjik a sabon office ɗinsa, idan ya dawo gida babu walwala. Ga batun tafiyar su Baba Umara, dan ma ya bawa Faruk shige da ficen neman biza da sauransu. Shirye-shiryen tafiya Umara ya kan kama, ranar ake jira kawai. Ranar Ladi da yamma, Abida ta isa gidan Bilki. Sun gaisa da Alti, ta fice ta ba su guri. Bayan ta turo Sa'adatu da abin motsa baki da kayan ruwa. Tana cikin sababbin ma'aikatan da aka kawo. Yarinya ce da bata wuce shekaru 15 ba. Bayan yarinyar ta fita, suka gaisa. Abida na kare mata kallo ta ce, "Kin yi kyau, kin sake fari, amma kira mai fa uwa fara." Bilki ta ce, "Wataƙila shayar da yaran nan ne, amma lafiya ta kalau." Ta numfasa ta ce, "Na san zuwa yanzu kin fara sallah. Zuwa ne mu fara wurin nan akan wancan mutumin Bilki." Bilki ta yi murmushi ta ce, "To Abida, ai ba mu samu sharaɗin da ka'idar ta cika ba. Iya kakanmu na uku muka san sunansa, ko kin tambayi baban ne?" Ta girgiza kai ta ce, "Na dai gano yanzu zuwa na huɗu, mu fara a haka. Zuwa gaba idan baba ya samu lafiya, ko da a Saudi ne sai na tambaye shi, idan ya faɗa min sai na faɗa miki kema." Bilki ta ce, "Hakan yayi dakta, bari na ɗora alwala mu fara." Abida ta ce, "To, da ni da alwalata." Bata jima bata fito da alwalarta. Ta ce, "Tuna min ma abin da za mu karanta." Ta faɗa mata, sannan ta buɗe jaka ta fito da jota ɗinta, tana nuna Bilki, ta ce, "Duba ki karanta don ki riƙe." Bilki ta ga an rubuta Suleiman bin Isa bin Garba bin Bello bin Uzairu. Dariya ta ƙwace mata ta gaske ta ce, "Abida, a ina kika samu man Uzairu ne?" Ba wasa a fuskarta ta ce, "Wallahi ba wasa, Uzairu ne ya haifi Bello. Yanzu sunan uban Uzairun da kakansu ne ya rage, sharaɗin ya cika. Da mu Larabawa ne, sunan ubanka na 100 ma ba zai zama abin wahalar samuwa ba, bari ubanka na bakwai. Kai, Hausawa ba sa riƙe nasabarsu da kyau." Bilki ta guntse baki. Hatta yi shiru sai kuma ta ce, "Ko dan irin haka kuwa ai ya kamata a dinga kiyayewa." Daga haka Abida ta buɗe ledar da ta shigo da ita, ta fito da wani irin rafkeken carbi ta fara ja. Dariya ƙara kucewa Bilkitai tana ayyana tsananin ya kai tsanani a wajen Abidan Baba. Don ku ba dan da idan da ta ga wannan carbin da ya kai guda 10,000 ba, za ta yi masin idan an ce Abida za ta kalle shi. Wato ɗaukar sama kaɗai jidali ne, amma Abida ta kinkimo ta zo da shi. Asali ba Abida na cikin jerin mutanen da suke bin mazhabar da ba su yarda da carbi ba kwata-kwata. Dariyar da take bai saka Abida ta ajiye carbin ba, illa iyaka ta tsime ta shiga jansa da dukkan zuciyarta. Ganin hakan da Bilkitai ya sanya ta yi masa ta haɗe dariyarta, ta miƙe ta saka hijab sannan ta ɗauko kaunta ɗinta ta fara wurin kiranye-kirayen mijin Abida. Sai dab da magariba suka kammala, Abida ta ce, "Gobe a gida zan yi, idan zan fara zan kira ki ke ma ki fara." Da ni yake zancen. Duk inda yake a duniya sai wannan addu'a ta susuta shi ya dawo da kansa. Bilki ta ce, "Allah ya amsa Abida, Allah ya kawo mana shi lafiya." Daga haka ta raka ta zuwa ƙasa, ta tafi da ledar carbinta, ta shiga ƙaliliyar mota ta irin ta Bilkin da bata jima da isowa ba. Ranar tafiya da safe Abida ta kawo Bilki Junior, idanuwan ta kozai-kozai, tabbacin kukan rabuwa da shi ta yi. Bilki ta daure bata ce komai ba, ta karɓa. Sai dai tun tana gidan ta riƙe hannunsa suka hau saman daɗi. Yana faɗin, "Mama, Ami ta ce zan dinga kwana a nan tare da su Farha da Nur." Da murmushi ta ce, "Haka ko Junior. Amma fa idan kai kuka to ba za su yarda su yi wasa da kai ba, bare su baka ka je ɗakin su. Idan ne kuka twins ne friends ɗina ko?" Bilki ta ce, "Su ne kuwa, tunda su ne masu kukan banza." Ya miƙe kafaɗarsa tare da faɗin, "Ba zan yi kuka ba mama." Daidai lokacin suka isa falonsa, yana zaune daga shi sai singlet fara ƙal da boxer. Yana ganin Junior ya miƙa masa hannu, yana faɗin, "Young police, come closer." Junior ya saki hannun Bilki ya isa gunsa, ya yi saluting ɗinsa. Oga Asad ya murmusa ya shafa kansa ya ce, "Magajin daɗi haufa. Ina mumi, ina Ammi?" "Mumi na gida, Ammi kuma na ɗakin mama." Bilki ta ce, "Kawo shi aka yi kafin su dawo daga Umara. To ba na son sai ta tafi ka ce ba zai zauna maka a gida ba." Ya sale ya kalli Junior ya ce, "Je wajen Ammi, muna zuwa." Yaro ya juya ya tafi bayan ya sake saluting Oga Asad. Ya miƙe tsaye ya nuna ta da yatsa ya ce, "Billahi lazi a wannan yanayin da nake ciki, idan kika nemi tayar min da hankali sai na miki cin mutunci. To idan na ce ba zai zauna din ba sai yaya? Wuce ba ta barin abu ya wuce cikin daɗin rai, sai an yi tsiya-tsiya. Yau ne last time da zaki min irin wannan reni, ki fita ido na. Haba, ai mace ta taurin zuciya, baki iya komai ba sai riko da kullaci.
Ba wani alherin da zan samu daga gare ki sai da ɓacin rai. Ni ba haka na saba ba. Komai matata da girmamawa take min. Sannan bata iya fushi da ni ya zarce na kwana da yini ba. Amma ki zuciyarki ba ta da kyau, saboda kina da wata manufar da kika ɓoye a ranki. Bilki, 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 billahi lazi ki kiyaye ni. Hawaye ya ƙwace masa, musamman da daga tafkeken frame ɗin window size ɗin nan mai ɗauke da hotonsa da mai murabus, dukkan sanye cikin ƙananan kaya. Ya rungumo ta baya, fuskar na murmushi. Ba ƙasar nan suka yi hoton ba tabbas. Ita sun yi hotuna kala-kala a Amerika da London. Amma kusan shekara bai sa an yi frame don ya saka a wajensa ba. Tabbacin ba san ta yake yi ba. Tun daga shi nan ya kirke na wacce yake so. Da murya kuka ta ce, "Ni ce ba da alkhairi ko baban Bilkisu?" Ido cikin ido ya ce, "Faɗa min alherin da kika yi min dan ni ban sani ba." Ta ji kai ta ce, "Shikenan," ta juya ta fice. 2 ga watan 9, jirgin da suka shiga na Saudi Airlines sai tashi da su, kai tsaye a Madina suka yada zango. Dukkan sun sauka da farin ciki da walwala da yake shigar dare suka yi. Kai tsaye masauki suka isa wanda yake makwabtaka da babban masallacin Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Da asuba suka tafi masallaci, bayan an idar da sallah sun yi addu'o'i, sannan suka isa wajen ziyarar Annabi da sahabbansa. Suka shiga rauda. Babu duk da yana cikin yanayi na rashin sukuni, sai da nutsuwar zuciya ta same shi. Haka ma Mumi, haske da farin ciki ya cika su. Ba inda ya kai Madina saukar da walwala da annashuwa a zuciyar musulmi, musamman a ce ka shiga babban masallaci, sai ka ji ka manta komai da kowa saboda tsananin farin ciki da ƙaruwar imani. Ba su bar masallacin ba sai da aka fara ƙoƙarin za a rufe, sannan suka koma masaukinsa suka fara baccin gajiya. Kwanaki 5 suka yi a Madina, sannan suka shiga mota zuwa Makka. Kullum sai ta yi wuridin kiranyen Suleiman a wannan masallaci mai alfarma, tana kuma gaskata addu'ar za ta karɓu tunda ba shirka take yi ba. A daren da suka shiga Makka, a daren suka sauke umara. A wannan lokacin ma sai da ta rabka wa Malam Sale kiranyi. Kullum kuma ta WhatsApp sai ta ce wa Bilki, "Kina yin wuridin nan kuwa?" Ita dai Bilki dariya take yi tare da madaukakin mamaki, don har zuciyarta mamakin Abida take yi ƙwarai da gaske. Tun washe gari Abida da yayi Faruk suka fara fita zuwa asibitin Saudi Germany da sanin tsare-tsarensu na ganin likita. Kwana 2 suka yi suna jele, sannan aka ba su ranar da za su zo su ga likita kwanaki 3 masu zuwa. Washe gari sun je harami suna dawafi kamar an ce wa Faruk juya, sai kawai ya hango wani tamkar Suleiman ya kammala dawafi ya fice da sauri. Nan da nan ya hanzarta ya bi shi, sai dai shige da ficen mutane a wannan waje ya sanya ya ɓace masa ɓat. Ya rasa ƙofar da zai biya gan shi, don kuwa zuciyarsa tana bugawa da ƙarfin gaske. Tabbas da ba Suleiman ba ne, ba zai ji irin wannan bugun zuciyar ba. Kan dole ya juyo ya dawo tare da addu'a Ubangiji ya kaddara wahalar ta sansanin yana raye ko a mace ne ta zo ƙarshe. Sai dai me? Abida ya tara a gefe tana tsaye ta kasa ci gaba da yin dawafi. Da azama ya isa kusa da ita yana faɗin, "Menene?" Hawayen da ta goge ya sake ƙwace mata. A sanye ta ce, "Na rantsi na ga yaya Suleiman yanzu nan." Da hanzari ya ce, "Wallahi ni ma na gan shi. Shi ne mafitan nan da na yi, amma ya ɓace min kamar kebo." Shari hawayenki, kada baba ya ga kina kuka ya tambaye ba asi. Ko mumi kada ki faɗa wa kin gan shi, idan ba haka ba baba zai rikice ne sosai. Ina rufe baki kukan ya ƙwace mata, tana faɗin, "Mun haɗa ido da shi fa ya faru. Ganin na gan shi ne ya zabura ya fice. Ni ina nan ina masa addu'ar rahama idan mutuwa ce ta sure shi, idan kuma a raye yake Allah ya tsare shi ya bayyana shi. Ya yaye masa dukkanin kuncin rayuwa, ashe shi baya ƙauna gani na." Yaya Faruk ya ce, "Na ce ki shiru ko? Tunda yana maka idan Allah ya amince, ba za mu bar garin nan ba sai mun sake haɗuwa. Ai ga mu a guri mai alfarma. Mu dage da addu'a, na yi imani tasirin addu'ar da muke ne sanya maka gan shi da idanuwanmu. Ai da ba mu da tabbacin yana raye ma ko yana mace." Da kire shawo kan da ta nutsu, a ransa sai mamakin yadda ta rikice sosai yake yi, ko da yake mijinta ne uban ɗanta. Haska da gida Abida ba ta da kuzari, duk wata jarumtar ta neme ta ta rasa. Haka suka koma hotel ɗinsu, Mumi na tambayar ta dalilin sauyin nata. Babu ya ce, "A, kya tambaye ta dalili? Bayan dalilin a bayyane yake? Tunda ta baro Suleiman Junior aikin san ba lafiya." Mumi ku tawo kai ta zauna, ta dinga mata faɗin ta rage wulafucinsa. Me zai same shi? Yaro yana ta harkokinsa amma ke kin takure zuciyarki. Haba, me za a yi ne da rashin kawaici akan yaran nan? Kan dole da ya shiru aka tafi a haka. Amma gaba ɗaya nutsuwar zuciya ta yi mata tutsu. Yayi Faru kaɗai ya san damuwarta, duk da shi ma a rikice yake. Washe gari tun safe Abida ta tafi masallaci, bata koma ba sai da yamma, bata ga wanda ta je nema ba. Haka ta daure don gobe ne za su je asibiti. Washe gari sai dare suka je asibitin, aka fara yi wa babu gwaje-gwaje da na'urori daban-daban. Har asuba suna asibitin, wajen 8 suka koma hotel ɗinsu. Akan da daddare za su koma asibiti. Sannan duka sakamakon gwajin sun bayyana. Abida da Baba suna zaune gaban likita, yayin da Mumi da Yaya Faruk suke waje suna dakon su.
Komai na baba na tafiya daidai, sai dai dole zai dawo mai na shan maganin hawan jini. Sai kuma idansa ɗaya da dole sai an yi masa aiki, an cire hakiyar da take son mamaye idan. Don haka likita ya ce su je ɓangaren ido, su ga likita, sannan a ba su ranar da za a yi aiki. Likitan ya yi ba da hazaƙar Abida, haina yi mata yanzu ba da takarda ta ciki, za su ɗebi likitoci mata a ɓangaren gynecologist. Dan sosai ya gane hazaƙar likita ce. Ta yi godiya tare da gabatar da uzurin ƙasar ta Najeriya na buƙatar irinta. A hanyarsa ta komawa gida suna cikin mota, Mumi ta ce, "Ni kan ba dan za a ce gizo ido na yi min ba, da na ce tabbas na ga Suleiman." Abida ta yi fit ta ce, "A ina kika gan shi?" Mumi ta bata amsa da faɗin, "A asibiti, amma shi bai ganni ba. Dan ni ma bayansa na gani, yana sanye da rigar likitoci, yana tafiya da sauri, girmawarsa kawai na gani. Da farko kamar yayan ku Asad. Kun san tafiyarsu iri ɗaya ce." Sai kuma daga gefen fuskarsa, kafin na ankara ya ɓace min. Lokacin Faruk ya je siyo magani, ke kuma kin koma ofishin likita ɗauko gilashinki. Baba ya ce, "Suleiman nawa kike magana?" Mummy ta ce, "Shi fa Alhaji." Ya ce, "Ai ko idan har shi ne kafa ta kafarsa da shi za mu koma gida." Abida tana son ta ce su ma sun gan shi, amma tunda bata ji ya Faruk ya ce ya gan shi ba, ta daure ta yi shiru. Hankalinta ya tashi ainin, domin a yanzu take ɗanɗana azabar soyayya, da alamu shi kuma ya shafe ta. Tunda ya ganta amma ya arce saboda baya son ganinta. Faruku, ka kira yanku ya tuntuɓi abokin nasa da yake aiki a asibitin nan. A bincika mana idan Suleiman Isa Funtuwa a asibitin yake aiki. Ya san yadda zai iya kawo min shi gaba na. Babu babba ya faɗi hakan cikin sigar umarni. Cikin da nutsuwa ya Faruk ya ce, "To baba," yayin da daɗi ya kama Abida, ta samu nutsuwa sosai. Dan a yanzu ba ta da matsala a duniya irin ta Suleiman. Ba ta taɓa hararo zai iya tsallakewa ya bata shekaru 3 babu waiwaye ba. Ya ɓace ɓat don kusan kullum sai ta duba dukkan handles ɗinsa na midiya, amma ba alamun yana amfani da su. Dama kuma shi bai damu da su ba. Twitter yake yi, to account ɗinsa da sani ta tura saƙo ya kai su 50, amma babu reply ko ɗaya. Da yamma suka tafi asibitin za a yi masa wata allura a ido. Sannan bayan awa 3 sai a shiga a yi tiyata. Abida da Faruk sun je sun biya kuɗi. Yayin da Baba da Mumi suke ɗakin da aka kwantar da shi, suna tafa suna hira. Yaya Faruk ya ce, ta je, bari ya siyo Baba Laban a sto ɗin waje. Tunda idan an yi aikin ba zai ci abincin da za a tauna ba. Kamar ta bi shi sai kuma ta fasa ta ce, "Sai ka dawo, idan ka ga gasasshen kifi zan ci." Ya ce, "Anya, kin san yawanci sai dare suka fa hada-hada, amma zan duba miki. Idan ban samu ba sai na siyo miki da daddare." Ta ce, "To na gode." Tana shan kwana ta shiga wani korido, kawai suka yi kicibis, haɗuwa ta gaba da gaba, idanuwansa suka faɗa cikin nata. Ya maza ya ɗauke kai, ya yi wura-wura, ya rasa yadda zai yi. Ai kafin ta ankara ya juya da mugun sauri ya yi waje ba tare ta ankara ba. A guje ta shi tana ayyana yau duk bala'insa ba za ta bari ya sake tserewa ba. Ganin da gaske yake ya sanya ta ƙara gudun da take yi, ta isa gare shi. Bata jira komai ba ta sanya dukkan hannuwanta tare da tattaro dukkanin ƙarfinta ta cakume shi. Yi iya ƙoƙarinsa ya fusge amma ya kasa. Dan idan ya ce zai bincike da ƙarfi to sai dai ya wance kalar da ita, bai san kuma a yanda za ta faɗi ba. Don haka ya dinga ƙoƙarin ɓamɓare hannuwanta a jikinsa tun ba an kara da su an baibaye su ba. Ya kuma tabbatar kyamarorin asibitin suna ɗaukar su. Da kire buɗe baki murya ba abu ya ce, "Wani irin wulaƙanci kike shiryo min ne haka? Akan me zaki karya min daraja ta akan titi? Mene miki? Wace ce ki?" Mamakin sa ya shaƙe Abida, ta kasa ce masa komai, amma ta ƙudure ba za ta bari ya tafi ba har sai baba babba ya gan shi. Ya ce, "Sake ni tun ban yi miki sanadin da zaki tozarta ba." Ta ɗauke kai ta ce, "Ba wani tozarcin da zaka yi da zai fi wanda ka yi min. Ka tafi ka bar ni da aurenka a kaina shekaru 4 babu waiwaye, kuma ba wanda ya san inda kake. Sannan yanzu ka ce za ka tozarta ni? Wani irin tozarcin kuma?" Ba fargaba ya ce, "Jira nake na jikin ya aure na dawo mu sake shiga kotu. Kin san na tsotsi tafiya kotu da rashin mutuncinta." Ta rikice gaba ɗaya, take ta ji ta rasa kuzarinta, don har rikon da ta yi masa sai da ya sakwa-sakwa. Idanuwanta sun ci da ƙwallon nadama. Ta ce, "Na janye kalamaina. Ban taɓa jin nadama a dukkan tsayin rayuwata irin wacce na yi akan kalaman da na jefe ka da su ba. Ka yi haƙuri. Na yadda ban kyauta ba, Allah ya baka haƙuri." Ya murmusa ya ce, "To sake ni." "Ni fa ba zan sake ka ba sai baba babba ya ganka." Abida ta faɗa idanuwanta cikin nasa. Ya zabura ya shammace ta yi fuski. Ya fara ƙoƙarin tafiya wajen adana motoci. Ta ku sake kai masa haura. Takaici ya kume shi, ya ji tamkar ya gaggaura mata maruka masu zafi ko ta shiga taitayinta. Amma ba zai iya ba. Juyin duniya ya ɓamɓare hannuwanta, tubarin ta ki bashi dama haka. Tabbacin da gaske take yi sai ya gurfana a gaban baban nasu. Suna cikin haka security suka zo wajensu, suka yi magana da Suleiman da Larabci.
Ita dai bata ji me suka ce ba, ta ga dai sun tafi ne kawai. A hasale ce, "Za ki sake ni ba ko?" Ko ufun bata ce masa ba, illa iyaka tsananta riƙon da ta sake yi. Ita da kanta mamakin cikwikwiye shin da take yi. Bata gane matsanancin san da take yi masa ba sai a ranar, don ku ji ta yi matuƙar zai sake kuɓuce mata bayan ta gan shi. Gwara ta mutu ko ta huta da azabar da take ɗanɗana da rashin sa. A haka ta hango Yaya Faruk ya shigo, nan da nan ta buɗe murya ta ce, "Yaya Faruk, gashi na riƙe maka shi." Da hanzari ya iso kusa da su, ya kalle su kowa fuskarsa babu walwala. Sai suka tuna masa shekarun baya da suke tsama da junansu. Ya kaurara harshe ya ce, "Sake shi Abida, ya zaki cakume shi irin haka?" Nan da nan Suleiman ya ce, "Ba ta riga ta rena ni ba, saboda tana da gatan da za ta yi komai yadda take so ba tare da an kwaɓe ta ba." Ya faɗa cikin fushi sosai. Ta sake shi a sanye don ta lura fushi mai tsananin gaske da su. Yayin da Faruk ya hasala da kalaman Suleiman, amma ya jarumta haɗewa ya ce masa, "Wuce mu je ciki," cikin sigar umarni. Bai Musa bai yadda suka tafi, ba don komai ba, sai don saboda ya Faruk mutum ne da kowa a gidan nasa yake jin kunya yi masa rashin kunya, saboda tsananin kirkinsa da haba-haba da yake da su. Ba tare da tunanin su ɗin ba ƙannansa ba ne. Tiriyan har ɗakin da su baba suke ciki, kai tsaye gadon da baba babba yake zaune Suleiman ɗin ya nufa, ya durƙusa tare da faɗin, "Sannu baba, ya jikin, ya kuma iyali?" Duk ɗakin aka zuba musu ido, domin dai baba babba bai amsa masa gaisuwar da ya yi masa ba. Asali ma ɗauke kai yayi tare da juyar da fuskarsa ɗayan gefen. Hankalin Suleiman ya tashi, ya ƙasa da kansa cikin girmamawa ya ce, "Kai min haƙuri baba, a gafarce ni dan Allah." Ba bai ce komai ba, bai kuma juyo ba. A sanye yayi Faruk ya ce, "Ai haƙuri baba." Amma ko motsi baban ya ƙi, bari ya tanka musu. Karan farko da suka ga an gaishe shi ya tunkubar da gaisuwar dukkan tsayin rayuwarsu gaba ɗaya. Don haka ya sanya Mumi ta ce, "Daure Alhaji, sake yin haƙuri." Hankalin Suleiman ya yi tashin goron zabi, duk da shi ma cike yake da gillin ba a yi masa abin da ya kamata ba. Amma ya gamsu ya yi laifin da baba zai yi masa fushi. Fushinsa akan sa kuwa tamkar fushin mahaifinsa ne. Don haka zai yi iya ƙoƙarinsa don ganin baba ya huce, ya karɓi gaisuwarsa, har ya saka masa albarka. Ya miƙa hannunsa ya riƙe hannunsa cikin girmamawa da taushin harshe ya ce, "Don Allah baba ka yi haƙuri. Na yi kuskure ban kyauta ba, don Allah a gafarce ni." Sai lokacin baba ya juyo da fuskarsa ya ɗora akan Taslima. Sai ya ga ya sake girma da kuma alamun yana cikin nutsuwarsa. Ya ce, "Anya ko Suleiman zan haƙura da abin da ka yi min?" Ƙasa ƙasa ya ce, "Da kaina ina ƙalubalanta kaina baba, amma dai ka daure ka yi haƙuri, ka karɓi tubana da gaisuwata don Allah." Baba ya nisa ya ce, "Zan karɓi gaisuwarka ne kaɗai idan ka yarda ka zo mun tafi gida. Dan sai mun je gida zan faɗa maka sharaɗi na akan ka. Idan ka amince da sharaɗi na to sannan zan haƙura na kuma huce. Idan kuma ba haka ba kuwa, to la shakka ba zan karɓi gaisuwarka ba, bari na huce da kai. Kuma yanzu na gane kai ne Dr. Isa ɗin da zai yi min aikin ido. To ko ba zan amince a yi min aikin ba gaba ɗaya." Nan da nan Suleiman ya ce, "Za mu tafi tare baba. Zan nemi izinin tafiya da hukumar asibitin. Idan da rabon zan dawo na ci gaba da aikin da su sai na dawo. Idan kuma iya adadin da kaddara ta rubuta zan yi aiki da su kenan. Shikenan sai ne zama na a asibitin can ƙasata." Daɗi ya kama baba babba ya ce, "Madalla da Suleiman, ya bayar rabuwa." Kunya ta kama shi ƙasa da kansa ya kasa amsawa. Daga haka ya juya ya gaida Mumi daga durƙushen da yake. Ta amsa da sakakkiyar fuska tare da tambayar sa aikinsa. Bai tashi ba sai da ya gaida yayi Faruk, duk da shi Faruk ɗin hannu ya bashi tare da miƙar da shi na faɗin, "Dr. Sule." Sai kuma Dr. Abida ta yi mana ram da kai. Gaba ɗaya ɗakin aka hau dariya wanda Suleiman da ya maze. Ita kuwa Abida murmusawa ta yi, wanda tun daga ƙasan zuciyarta yake kutsowa. Daidai lokacin nurse ɗin da za ta yi wa baba allura ta iso ɗakin, ta yi aikin da ta fice. Ƙarfe 10 na dare aka shiga da baba ɗakin tiyata ƙarƙashin jagorancin ɗansa Dr. Suleiman Isa Funtuwa. An yi aiki cikin nasara, kwana ɗaya ya sallame su. Suleiman da kansa ya kai su masaukinsu, tare da bawa baba babba tabbacin zai siyi tiket ɗin da zai bi su Najeriya insha Allah. Baba dai hidimar da Suleiman yake yi masa kallonsa kawai yake yi. Don gwada a ce yana cikin shekarun ƙarfinsa, kuma ba Abida ce matarsa ba, da zane Suleiman zai yi tabbas. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 43. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya mu rubuce da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwara kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.